Trump ya ce dakarun Amurka tare da haɗin gwiwa da takwarorinsu na Najeriya sun kashe mataimakin kwamandan ƙungiyar IS. 'Yan sanda a Najeriya sun tabbatar da sace ɗalibai a jihar Borno. Isra'ila da Lebanon sun tsawaita wa'adin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Shugaba Donald Trump ya sanar da cewa dakarun sojin Amurka tare da haɗin gwiwa da takwarorinsu na Najeriya sun yi nasarar halaka mataimakin kwamandan ƙungiyar IS a Najeriya. Trump ya wallafa sanarwar kisan Abubakar al-Minuki a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce mataimakin kwamandan ya ɓuya ne a Afirka domin kaucewa farmakin dakarun sojin Amurka. To amma duk da hakan sun samu bayanan sirrin maɓoyarsa a Najeriya. Al-Mainuku na ɗaya daga cikin masu tsare-tsaren tafiyar da ƙungiyar a yammacin Afirka, musamman wajen samarwa da ƙungiyar kuɗin shiga da kuma kitsa hare-hare kan Amurka. A watan Fabrairu, shugaba Trump ya aike da sojoji yammacin Afirka. Kazalika watan Maris Amurka ta baiwa Najeriya gudunmuwar wato jirage marasa matuka domin kaiwa 'yan ta'adda hare-hare, waɗanda Trump ɗin ya yi zargin suna kashe mabiya addinin Kirista a Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da cewa wasu gungun 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun sace ɗalibai a wata makarantar firamare da ƙaramar sakandare a ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. Mai magana da yawun rundunar reshen jihar Borno Nahum Daso ya ce har yanzu suna ci gaba da ƙoƙarin tattara alƙalama da kuma bayanan sirri kenan kan farmakin da 'yan ta'addan suka kai yankin, kamar yadda ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP. Sace-sacen ɗalibai a Najeriya ya zama ruwan dare, inda gwamnatin ƙasar ke ta faɗi tashin daƙile ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da muggan makamai a sassan ƙasar. A shekara ta 2014 ƙungiyar Boko Haram ta sace ɗalibai sama da 270 a makarantar Chibok da ke jihar ta Borno, wanda ya ja hankalin ƙasashen duniya. Ta'addanci da sace-sacen jama'a har ma da garkuwa da mutane na daga cikin manyan ƙalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Isra'ila da Lebanon sun amince da tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na tsawon kwanaki 45 domin kawo ƙarshen lugudan bama-baman da Isra'ila ke yi a kudancin Lebanon. Amurka ce ta sanar da cimma yarjejeniyar tsakanin ƙasashen biyu, duk da cewa Isra'ila na ci gaba da kai farmaki kan maɓoyar ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. An dai shafe kwanaki 2 ana tattaunawa tsakanin wakilan Lebanon da na Isra'ila a birnin Washington DC na Amurka. An dai shirya taron ne domin lalubo bakin zaren warware rikicin da ke tsakaninsu tare kuma da kwance ɗamarar makaman Hezbollah. Jakadan Isra'ila a Washington Yechiel Leiter ya ce babban abin da suka sanya a gaba shine kare muradun Isra'ila da kuma batun tsaro. Ɗaruruwan mutane ne suka mutu tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta farko a ranar 17 ga watan Afrilu. Lebanon ta shiga cikin yaƙi da Isra'ila a ranar 2 ga watan Maris a daidai lokacin da ƙungiyar Hezbollah ta harba makaman roka cikin Isra'ila domin mai da martani kan kashe jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei. Martanin Isra'ilan dai ya halaka mutane sama da 2,900 a Lebanon. Kimanin ƙasashe 40 ne suka gabatar da buƙatar kafa kotu na musamman da zai gudanar da shari'a kan batutuwan da suka shafi keta haƙƙin bil'adama a yaƙin da Rasha ke gwabzawa da Ukraine. Sakatare janar na hukumar tarayyar Turai Alain Berset ya shaida wa manema labarai cewa shirye-shirye sun kammala na gudanar da taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar 46 domin shimfiɗa taswirar kafa kotun don hukunta Rasha kan ta'asar da ta yi a Ukraine. Ƙasashen Turai dai sun shafe watanni suna gudanar da tsare-tsaren kafa kotun a birnin The Hague da azammar hukunta manyan jami'an gwamnatin Rasha da suka yi ruwa da tsaki wajen kaddamar da yaƙin Ukraine. Tuni dai ƙasashe mambobin ƙungiyar irin su Jamus da Faransa da Poland da Burtaniya har ma da ita kanta Ukraine suka yi alƙawarin ɗaukar nauyin kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da gagarumin shirin. Kazalika ƙasashen Costa Rica da Australia sun yi alƙawarin ba da gudunmuwa wajen kafa kotun na musamman. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin shirin sharhunan bayan labaran za a ji cewa madugun adawar Ghana ya zargi gwamnati mai ci da yin barazana ga tsarin dimokuraɗiyya ta hanyar ƙaddamar da dirar mikiya kan jami'an tsohuwar gwamnati da kuma masu sukar manufofinta. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a nahiyar Afirka CDC ta tabbatar da sake barkewar cutar Ebola a wani ƙauye da ke gabashin Congo. A Najeriya, asusun UNICEF ya fara aiwatar da wani sabon shiri da ke taimakawa wajen samar da ilimin boko ga yaran da iyayensu suka rasa matsugunai. Akwai ƙarin wasu rahotannin duk a cikin shirin sharhunan bayan labaran tare da ni Muhammad Tijani Hassan.
DW.
To madalla. Za mu faro ne daga Ghana, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasar kana jagoran adawa Dr. Mahamudu Bawumia ya soki lamirin gwamnati mai ci tare da zarginta da yin barazana ga tsarin dimokuraɗiyya ta hanyar danne 'yancin faɗar albarkacin baki. Zargin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Ghana ta ƙaddamar da kame-kame tare da tsare wasu 'yan jam'iyyar adawa tare da gindaya sharaɗin ba da belinsu wanda ya ce bai dace ba. Daga birnin Accra ga rahoton wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasar a wata sanarwa da ya yi da kakkausar lafazi ya nuna damuwa mutlak akan abin da ya misalta da tozarta tsaffin jami'an gwamnati masu fafutuka da ma magoya bayan jam'iyyar NPP tun ikamawar wannan gwamnati daga Janairun shekarar 2025. Don ƙarfafa koken ma dai ya yi misali da wasu kisa-kisai a baya-bayan nan da suka hada da kamin David Esando, wani dan fafutukar NPP a shafukan sadarwa, sai kuma maga kujeran jam'iyyar na jihar Borno, kazalika da wani sanannen dan gangamin jam'iyyar NPP na Gani Kasheni da ake kira Abronye DC. Duk waɗannan ne Dr. Bawumia ya kwatanta da zaluntar tsarin tsaftar siyasa tare da haɗin gwiwar ɓangaren zartaswa da hukumomin tsaro da wasu jami'an shari'a, inda a ƙarin martaninsa yake cewa:
We will take the debate
Akan siyasa dai za mu aike saƙon manufofinmu da duk wata muhawarar cancanta ga ƙasar, kuma muna ƙara jaddadawa ko da za a kame dukkanmu, babu gudu babu ja da baya, za mu fito kuma mu shigar da manufofinmu ga jama'ar Ghana.
And make it our case to the people of Ghana.
Muhammad Awal, ɗaya a cikin jami'an sadarwa na jam'iyyar NPP na ƙasa, ya yi ƙarin haske akan gundarin zancen.
Mutane NPP da aka kama, wa'yansu aka je da su gidan sarka bakwai biyu da sauransu, ɗaya ɗaya 14 14 nan ba wanda ya faɗi wani abin da ya taka kara ya karya da ya cancanci a je a kama mai shi. Dukkansu tsuka ne suke da gwamnati saboda alkawalin da ya da mutanen Ghana da wa'yanda bai cika ba da sauransu. Na daga ciki shine wani ana kashin wuta kullum a kashe a kunna, ana kiran shi Dumsor, ya ce Dumsor ya komo da hoton president, aka kama shi da sauransu. Shi wa'anda ake kamo kuma aka kama mai shi ana zuwa da shi ne kawai in ya so in aka je aka bashi bail kuma a sake shi. Kuma wani court ɗaya ko biyu ake kai su duka baki ɗaya. Mutane 14 nan duka court biyu aka kai su, in ba kai su a gadanta ba an kai su court 9. Dokan Ghana ba inda ke gwada ko president ka zage shi za a iya a kama ka a kulle, sai dai a je da kai civil case.
Shi kuwa Najim Abdulkarim, ɗaya cikin 'ya'yan jam'iyyar da ke gwagwarmayar neman mukamin maga kujera a matakin mazaɓa, kiraye ga gwamnati yana cewa:
Kamar yadda kowa ya sani, Bawumia mutum ne mai son zaman lafiya. Tun da ya fito ya yi wannan maganan, lallai abu ya kai inda ya kai ne. Shi sa muna son gwamnati da ke kan kujera su duba su gyara.
Sai dai ta ɓangaren jam'iyyar NDC mai mulki, ko mai mahangar su? Tambayar da bata samu jawabi ba kenan, sakamakon duk waɗanda na kira a lokacin haɗa wannan rahoto ba su samu damar yin bayanin ba. Sannan amma shin ko za a iya cewa da gaskiyar shi Dr. Bawumia ga nazarin yadda lamuran ke wakana, ko dai da wata manufar da NPP za ta iya cimma da wannan muhawarar? Kim Muhammad Faisal, mai sharhin lamuran siyasar yau da kullum a Ghana.
Irin maganganu haka yana taimaka ma shugaban jam'iyya ne ya hada mabiyansa wuri ɗaya. Kuma muka duba ɓangaren gwamnati kuma, dole ne wanda ya yi ba daidai ba a hukunta shi. To wanga abu za mu ga kaman zai saka mu cikin wani rudani na batun daidaituwa na cibiyoyin gwamnati, wahasatan wanda ke tabbatar da doka.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
To daga Ghana bari mu nufi Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, inda hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a nahiyar Afirka wato CDC ta tabbatar da sake barkewar Ebola a wani ƙauye da ake kira Ituri da ke gabashin Kwangon. Hukumar ta kuma yi hasashen cewa mutane 246 ne suka kamu da cutar, tare da tabbatar da mutuwar mutane 65 zuwa yanzu. Rejana Munir na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
An dai fi samun rahotannin waɗanda ake zargi sun kamu da cutar ne da kuma waɗanda suka mutu a yankin Mongbwalu da kuma Rwampara, cewar hukumar kula da lafiyar jama'a ta nahiyar Afirka a cikin wata sanarwa da ta fitar. Cutar Ebola dai cuta ce mai saurin yaɗuwa, kuma ana iya kamuwa ne da ita ta hanyar haɗa ruwan jiki da wanda ke ɗauke da cutar, kamar amai ko jini ko kuma maniyi. Ba dai kasafai ake haɗuwa da irin wannan abubuwan da ke haddasa kamuwa da cutar ba, amma cutar tana iya zama mai tsananin gaske idan an kamu da ita, wanda ke kaiwa ga mutuwa nan da nan. Sake barkewar cutar ta yanzu dai ta zo ne bayan watanni 5 da ƙasar ta Congo ta sanar da barkewar cutar tare da tabbatar da mutuwar mutane biyar a wancan lokacin. Wannan dai ita ce karo na 17 tun farkon bayyanar cutar Ebola a ƙasar ta Congo a shekara ta 1976. Wannan sabuwar barkewar cutar ta Ebola dai za ta zama babban damuwa ga ƙasar ta Afirka ta Tsakiya, wanda tuni take fama da matsalolin ƙungiyoyin 'yan tawaye daban-daban a yankin gabashin ƙasar, ciki har da ƙungiyar 'yan tawaye na M23, wanda ta sake tsananta kai har-haranta a watan Janairun shekarar da ta gabata. Ita kanta yankin na Ituri tana fama da tashe-tashen hankula na ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi ta IS mai alaƙa da ƙungiyar Allied Democratic Force ADF, waɗanda tuni suka haddasa mutuwar gwamman mutane a yankin da ma wasu yankuna na ƙasar Congo. Hukumar kula da lafiyar jama'a ta nahiyar Afirka ta ce ta tattaro taron gaggawa kan haɗa kan manyan hukumomin kula da lafiya na ƙasashen Congo da Sudan ta Kudu da kuma Uganda. Kamar yadda Jean Kaseya, daraktan hukumar kula da lafiyar jama'a ta nahiyar Afirka CDC, ya ce.
Ce qui est particulièrement préoccupant, c'est les risques élevés de
Ya ce abin da ya fi tayar da hankali shine babban haɗarin yaduwar cutar ta Ebola a yankin, saboda yawan zirga-zirgar jama'a tsakanin yankunan da abin ya shafa da kuma ƙasashen da ke maƙwabtaka da su. Ina shirin wani babban taron gaggawa na yanki tare da hukumomin lafiya na Uganda da Sudan ta Kudu da kuma DR Congo da kuma abokan hulɗa daban-daban, ciki har da WHO da kuma UNICEF da kamfanonin magunguna, don daidaita matakan da za a ɗauka kan wannan annoba.
Pour coordonner la réponse à cette épidémie.
Taron dai zai mai da hankali ne kan muhimman batutuwa na mayar da martani cikin gaggawa da kulawa da abin da ya shafi kan iyaka da kuma tattara kuɗaɗe da sauran albarkatu, cewar sanarwan.
Rahoton Rejana Munir kenan. To idan muka nufi Kamaru, gwamnati da masu ruwa da tsaki a harkar noman masara sun yanke shawarar dakatar da shigo da ita daga ƙetare a wani mataki na tallafawa manoman gida. Sai dai duk da haka har yanzu ana shigo da masarar daga ƙetare saboda ƙaruwar buƙata, musamman ma ga masana'antun sarrafa abincin kaji da kuma na yin barasa. Daga Duwala, Zakari Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Ko da yake manoman Kamaru na samar da masara mai yawa, har yanzu akwai rashe na kusan ton 200,000 zuwa 500,000 a duk shekara. Wannan ne ya sa dole a shigo da ita daga ƙasashe kamar Brazil, Argentina ko Amurka. Masana'antun kaji suna amfani da kusan kashi 70 na masarar da ake buƙata a ƙasar. Mevere Dabu, mai kiwon kaji a Duwala, ta ce kawo yanzu kilo masara ya zarce sefa 300, bayan kuwa a makon da ya gabata ana samu a sefa 250.
Maintenant, le maïs coûte 300 francs le kilo.
Kwanakin baya ana sayar da abincin a 3,500, yanzu ya haura 5,000, kuma zai iya haurawa har zuwa 6,000.
Et ça risque de monter même à 6 000.
Bangaren masana'antar kaji, babbar mai sayan masara a Kamaru, na shan wahala sakamakon matsin lamba wanda farashi ke ci gaba da karuwa a kasuwannin ƙasar. François Jungu, masanin harkokin kasuwancin masara a Kamaru, na gani dole ne a shigo da masara daga ƙasashen waje domin cike gibin da ake samu a kasuwanni.
Il faut environ 120 000 tonnes pour compléter le gap.
Ton 120,000 don cike gibin da ake samu, shi sa masara ta yi wuya a kasuwanni. Abin takaici ne dole a shigo da masara domin cike gibin da ake samu. Idan muna buƙatar shiga karni na gaba, dole gwamnati ta zuba kuɗi don ƙarfafawa manoman masara su samar da ƙarin masara a farashi mai sauƙi.
Suffisamment de maïs et à un coût surtout très plus intéressant.
Gwamnatin Kamaru ta hannun ma'aikatar gona Minade na ƙoƙarin ba da tallafin iri da takin zamani ga manoma domin ƙarfafa manyan gonaki a yankunan arewa da yammacin ƙasar don rage dogaro da masarar waje. Sanya haraji kan masarar da ake shigo da ita don kare farashin masarar gida. Duk matakai sun kasance batutuwa da aka tattauna a kansu yayin taron da ya gudana 7 ga wannan wata ƙarƙashin jagorancin Firayim Ministan ƙasar Joseph Dion Ngute domin samar da hanyoyin sauƙawa masana'antun sayar da abincin dabbobi a ƙasar. Ga masu noman masara, babban ƙalubale da suke fuskanta shine farashi da kuma damar samun kayan gona, in ji Umaru Duwapo Mali. Matsalolin da masu noman masara ke fuskanta a Kamaru su ne taki, sannan injunan noma. A taƙaice dai, gwamnati na ƙoƙarin tilasta sauya shigo da kaya ta hanyar hana shigo da masara daga waje domin ƙarfafa noman gida. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne a cikin shirin sharhunan bayan labarai daga nan sashen Hausa na DW. Idan muka nufi Najeriya, asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fara aiwatar da wata sabuwar dabara da ke taimakawa wajen samar da ilimin boko ga yara ƙanana da ke zaune a sansanonin mutanen da suka rasa muhallansu. Ana dai yin kyakkyawan fata ga wannan sabon tsari da zai baiwa yaran damar ci gaba da karatun boko a Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tsarin samar da ilimin boko ne irin na shaka tafi ga dubban yara ƙananan da ƙalubale ya sanya suka tsinci kansu a wata sabuwar rayuwa a cikin sansanin da aka tsugunar da iyayensu. Ƙoƙari ne asusun kula da lafiyar yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya ke na sake maida su a tsarin karatun boko. Tsarin ya haɗa da samar da ilimi ta rediyo da ma kuma wasu sabbin tsare-tsare na samar da ilimi ta wasu hanyoyi mabambanta. Waɗannan yara da alƙaluman da hukumar ƙididdiga da sauran hukumomin kula da 'yan gudun hijira a Najeriya suka yi ittifaƙin cewa sun kai miliyan 1. Ƙoƙari ne na samar masu da tsari mai ɗorewa na iliminsu har zuwa ƙarshen wa'adin da suke zaune a wannan yanayi, wanda mataki ne na rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, waɗanda suka zarta miliyan 18. Dr. Tijjani Makaddas shine shugaban cibiyar samar da ilimi ga yara marasa galihu a tsarin shaka tafi da ya faɗaɗa ayyukan nasa zuwa wasu jihohin Najeriya har ma da Abuja, hedikwatar gwamnatin ƙasar. Duka ƙoƙari na samar da ilimi ga yara marasa galihu.
To irin waɗannan sansanoni za ka je ka samu yaran ba sa karatu, to amma ita wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana shigowa domin ta tabbatar yaran nan suna ci gaba da karatu. Domin ita UNICEF ta yarda da cewa shi karatu ba wai dole ne sai a cikin aji ko a makaranta za a yi shi ba. Shi karatu za a iya yin sa ko ƙarƙashin bishiya ne ko ƙarƙashin wane ne, domin tabbatar da cewa yaran nan da suke sansanoni na 'yan gudun hijira sun sami ingantaccen ilimi a cikin wannan lokaci a ƙasar mu Najeriya.
Tsarin karatu na koyar da yara ƙanana lamari ne da ke buƙatar kyakkyawan tsari na kwanciyar hankali da walwala, abin da asusun UNICEF ɗin ya baiwa muhimmanci domin samun sakamako mai kyawu. Malam Hassan Sardauna jami'i ne a cibiyar samar da ilimin bai ɗaya ta Najeriya.
Wani abu ne wanda za a yi hoɓɓasa a ga gwamnati ta shiga ta dafa ma ƙungiya, kada a bar wa ƙungiyoyi kawai sai abin da ransu suke so, domin idan ba a yi ana bincike, to sai ka ga ƙila an haifar da koma bayan wani abu da ba a san shi ba. To lallai hakika gwamnati ana buƙatan sa idanta taimakawa yara waɗanda ba sa cikin karatu ko kuma ba sa yin karatun boko a Najeriya, sun koma suna yi kamar kowane yaro wadda dokar ƙasa ya sahale musu ilimi wanda ya zama 'yanci ne a kowane ɗan Najeriya.
Asusun na UNICEF da yana gudanar da irin waɗannan ayyuka ne da haɗin gwiwar gwamnatocin jihohin Najeriya domin tabbatar da rayuwa da makoma ta gari ga yara ƙanana, musamman irin waɗanda ke cikin hali na buƙatar taimako. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun ilimi a Najeriya sai kuma batun kiwon lafiya. A karan farko asibitin ido na mujami'ar ECWA da ke Kano ya shirya bikin makon yaƙi da ciwon daji na ido na ƙananan yara. Asibitin dai ya shirya bikin makon ne da nufin wayar da kan jama'a kan wannan cuta mai matuƙar haɗari da kuma tsadar jinya.
Wakilinmu da ke ta Dabo Tumbin Giwar, Abdulrahman Kabir, ya halarci laccar da asibitin ya shirya don wayar da kan jama'a, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wannan cuta ta dajin ido wadda yara ta fi kamawa tana da matuƙar haɗari ga kuma tsadar jinya, amma matuƙar za a gano ta da wuri ana iya shawo kanta. Dr. Mrs. Komolafe, ƙwararriyar likitar idon kuma shugaban biki, ta yi ƙarin haske kan haɗarin cutar.
It's deadly because in Nigeria and most parts of Africa, the children present late.